Ta karatun Qur'ani.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau, kamar inda muka yi alkawari, za mu tashi aya ta 93 ne daidai cikin Suratul Yunus. Idan al'umma ba su manta ba, a cikin bayaninmu da muka yi a cikin Suratul Yunus, mun tattauna maganganu na wata ni'ima da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya banu Isra'ila. Wannan ni'ima wata aba ce da ta zo bayan jarabawa wacce Allah Tabaraka wa Ta'ala ya musu. Kuma muka ambata cewa duk lokacin da bil'adama ya ga ni'ima, to akwai wani basina da kuma ta biyo baya, ko kuma akwai kuma fitinar da take zuwa kafin shi. Rayuwar bil'adama kullum a cikin wannan hayagagar take. To shi yasa Allah Tabaraka wa ce laqad khalaqnal insana fi kabad. Wato shi bil'adama baya wata irin rayuwa wacce za ta zama cewa babu hayagaga a cikinta. Bi ma'ana, dan adam yana rayuwa ya wahala, kuma yayi rayuwa ya ji daɗi. Mafiya akasarin lokaci a zama na duniya na bil'adama, da daɗi da kuma wahala dukkaninsu suna bibiyan juna ne. To amma mafiya akasari na rayuwar ɗan adam baya samun jin daɗi har sai idan wahala ta riga jin daɗin zuwa. To idan kuma jin daɗin ya zo wa ɗan adam, to kuma akwai wani abin da yake samun ɗan adam a rayuwarsa. Me yake samun ɗan adam? Shine kuma jarabawa akan ni'imar da ta zo masa bayan wahalar da ya riga shiga cikinta. To shine Allah Maɗaukakin Sarki a nan yake ba mu labari na su banu Isra'ila. Sun shiga cikin wahalhalu iri-iri, sun shiga cikin fitintunu da dama. Kan nan kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko masa Annabi Musa alaihi salatu wasalam cikin wasu lokaci wanda shi Allah ya tsara. Bayan banu Isra'ila sun yi haƙuri, to sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tseratar da su, ya halakar da Fir'auna a gabansu, su kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tseratar da su. To da aka tseratar da su, su banu Isra'ila ba wai sun dawo garin Misra ba ne, amma Allah ya gadan musu da ita. Allah ya gadan musu da gari na Misra. To kuma sai aka samu musu da wani guri wanda yake shine mafi albarka. To shine Allah Madaukakin Sarki da kansa zai mana bayanin wane guri ne aka zaunar da su, kuma wace irin rayuwa ce suka fuskanta a gurin, domin ya zama izina ga bil'adama. Ku gane, babu wani abin da Allah zai ba mu labarinsa a Ƙur'ani face wannan labarin dan ya zama darasi ne gare ka. Babu wani labarin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ke baka kawai dan ka ji daɗi. Shi talaka ce ma kana hadisan yuftar, ba kirkirarrun labaru ba ne. Sannan kuma dan adam ya fahimta, Allah baya baka labari kawai dan ka yi annashuwa. Babu shi daga bakar hannasi. Duk abin da kaga Allah ya faɗa maka, Allah ya ce faqasusul qasasa la'allahum yatafakkaruna. To su wa'annan kissoshi da ake baka dan ka yi tunani ne matsayinka na bil'adama, ka kuma shiga taitayinka a cikin rayuwa, ka kuma koyi wasu darasa wanda zai koya maka wasu abu baɗe waɗanda za ka iya rayuwar duniyarka a cikinta. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗa mana a nan gurin. Ba da uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah yake cewa
ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Allah yake cewa walaqad bawwa'na bani Isra'ila mabawwa'a sidiqin. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa haƙiƙa mun saukar da banu Isra'ila a wani masauki na gaskiya. Wannan masauki na gaskiya, ɗan adam zai so ya tambaya ina ne. Akwai gurare guda uku wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar mana da darajarsu, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana darajarsu. Akwai garin Madina, akwai garin Makka, akwai kuma Baitul Maqdis.
To wa'annan bigire guda uku wasu bigire ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi albarka a cikinsu. Guda biyu dukkaninsu harami ne, shine garin Makka harami ne, kuma wanda ya haramta ta shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Garin Madina harami ne, wanda ya haramta ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Baitul Maqdisi gari ne da yake da matuƙar mahimmanci da kuma albarka a cikin rayuwar musulmai. Lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira daga garin Makka zuwa Madina, sai Allah ya ce ya wannan addu'a: Allahumma akhrijni makhraja sidiqin wa adkhilni madkhala sidiqin. Shine Allah ka fitar da ni fita ta gaskiya, sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ka mun kuma mashiga mashiga irin ta gaskiya. Domin ita gari Makka shi ma gari ne na asidik, domin gari ne wanda babu wani gari a duniya da ya kai shi alheri. Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin Alƙur'ani yake faɗa mana game da Makka, ya kira ta da suna Ummul Qura. Duk wata alƙarya Makka ita ce uwa gare ta. To kaga gari ne mai daraja, kuma a nan ne ake da sha'airallah, wanda Allah ke cewa may yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulubi. Duk mutumin da ya girmama waɗannan sha'air ɗin na Ubangiji, to tana daga cikin wato ainihin takawa ta zuciya. A Makka ne kaɗai zaka iya aikin hajji, a Makka ne kaɗai zaka iya umara. Sai idan ka zo kafin garin Makka, to an yi maka wasu irin miƙatai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kafa, wanda kuma su ku fahimta ba wai akan son zuciyarsa ba ne, dan manzon Allah la yantiqu anil hawa, duk maganar da ya faɗa ba son zuciya ba ne. To a wayannan gari na Makka nan ne kake samun wayannan bigirai. To kan nan kuma akwai gari na Madina, shi kuma gari ne wanda a maganar da muke faɗa yanzu ana aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Masallacin manzon Allah a garin yake sallallahu alaihi wasallama. Kuma a nan ne manzala ke cewa tsakanin gidansa da kuma mimbarinsa ya ce akwai rawdatun min riyadil janna, akwai wani dosayi daga cikin dosayi na gidan aljanna. To wani bugire ne wanda malamai suka ce a wannan bugiran in ka ɗaga hannu ka ce ya rabbi, Allah zai amsa maka addu'arka, kuma za ka samu biyan buƙata a rayuwarka. To wannan shine wa'annan bugiran da muke magana. To kuma sai Baitul Maqdis, sallallahu alaihi wasallama ya yi mana bayani game da Baitul Maqdis. Daga cikin inda ake riɓanya ibada idan ɗan adam ya yi ta, akwai shi Baitul Maqdis ɗin wanda yake cikin Sham kenan a wancan lokacin. Kan nan kuma akwai garin Madina, kan nan kuma akwai garin Makka. Sallah a cikinsu bai zama daidai da sallah a wasu guraren ba, kamar inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya mana bayani. To shine Allah yake faɗa mana nan cewar su Banu Isra'ila bayan an rabo da su da Misra, to kuma sai muka zaunar da su a wani guri. Wani guri ne? Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗa mana a nan gurin, yake cewar wala qad bawwa'ana bani Isra'ila, haƙiƙa mun sauke Banu Isra'ila mu bawwa a sidiqin, wani mazauni mai kyau, wani mazauni na gaskiya, wani mazauni na bugire na amana. Wani bugire ne wannan? Malamai suka ce Sham ne da kuma Baitul Maqdis. Wasu ɓangaren malamai kamar su Ibn Kasir sai suka ambato da cewar akwai wani bugire da yake tsakanin Misra da kuma shi Baitul Maqdis din, domin in kun duba makota ne. Suka ce to a wannan guraren Allah Tabaraka wa Ta'ala ya soke su. To wannan domin su samu nutsuwa a rayuwarsu, kuma su samu dama ta bautar Allah Tabaraka wa Ta'ala shi kaɗai, kada su shirka da shi. Domin Annabi Yaquba alaihi salatu wassalam ya tambayi 'ya'yansa, mata abuduna min ba'adi, me za ku bautawa bayana? Sai suka ce na abudu ilahak, wanda za mu bautawa shine Ubangijinka shi kaɗai, wa ilaha aba'ik, da kuma Ubangiji na iyayenka. A ƙarshe dai suka faɗa masa wani Ubangiji ne, shine ilaha wahida, wani Ubangiji ne ƙwaya ɗaya, bayan shi babu wani. To su samu nutsuwa inda za su bauta Allah Tabaraka wa Ta'ala. Duk inda Allah ya ajiye ka dan ka bauta masa ne, domin halittar ka gabaki ɗaya Allah yake cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Hatta dan adam da aljan Allah ce ban halicce su ba face kawai dan su bauta min ni, haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa. To a nan muka soke Banu Isra'ila a wannan bigire. Kan nan ba ta tsaya a nan gurin ba, Allah ya ce wa razaqnahum min at-tayyibati, Sai muka azurta su daga abubuwa daɗaɗa na halal. Da in muka ci at-tayyibatu muna nufin halal. Duk inda ka ji irin waɗannan kalmomi na abinci a Ƙur'ani aka kuma kira shi tayyibatu, shine halaliya. Domin duk abin da ɗan adam yake ci, to fa sai ya gane mafiya akasarin abin da kake ci halitta ce shi ma ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Na faɗi wannan kalmar saboda za ka iya tunanin kamar bishiya ta ba ta da rai. To na san masu kimiyya ma sun ce tana da rai. Kenan duk wani abin da kake kallo ma halittar Allah ce. Ai babu abin da ba halittar Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Kowane abu Allah ne ya halicce shi. To kuma shi Allah shi zai zaba maka wani abu za ka ci a cikin halittarsa, wani abu kuma ya haramta a gare ka ka ci ɗin. To duk wani abin da Allah Ubangiji ya halatta ma ka ci, to shi muke kira ɗayyibati, ko da tsuro ne ko da kuma dabba ce. Idan ka ci wani abu wanda ya saɓawa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarce ka da wato ainihin ci, to kaga a nan gurin kuma ka samu matsala a rayuwarka. Shine abin da ka aikata kuma sai a ce ka ci abin da yake ba ɗayyibatu ba. To ko da ka yi bincike ka gano wani abu saɓanin wannan, to wannan kuma matsalar ka ce in dai ana magana akan ɓangaren lafiyarka. Wannan shine ɗan adam ya gane. To shine Allah Maɗaukakin sarki a nan gurin yake ce da mu shi Allah ya azurta su mina tsayyibati, sai aka haramta musu cin alade. Kaga shi ma ba tsayyibati ba ne, duk irin kawa da kuma ado da aka yi da shi. Sai aka halatta haramta musu kuma cin wasu abe baɗe. Kamar inda mu ma kanmu musulmi na wannan zamanin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo ya mana bayanin Alƙur'ani, sai ya faɗa mana abubuwan da Ƙur'ani ya fito ƙarar aka haramta mana, da kuma abubuwan da cikin bayani na fahimtar Ƙur'ani shi ma aka haramta mana. To duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta, to wannan abin ƙabihi ne. Duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta, to wannan kuma shi muke kira tayyibati. Kalmar da ake cewa qul man harama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati minar rizqi. Wane ne ya haramta wato ƙawa ta Ubangiji wanda ya fitarwa bayansa? Kaga ƙawa kayan ado ne, amma a ciki kuma akwai wanda Allah ya haramta ma, to shi kuma ba ado ba ne. Domin wace irin ƙawa ce? Shine idan ka sanya alharini, to kuma sai a ce da kai yanzu baka yi ado ba. Domin duk yanda kake kallo kana da kyau, to kuma a gurin Allah zunubi kake tarawa. A gurin mala'iku suna ma kallon mummunan halitta, domin ka shaka wani abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta maka. To haka ma wa tayyibati min rizqi, abe baɗe waɗanda yake na arziki, waɗanda yake na halal. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta su da shi, ba suka azurta kansu ba, sai Allah maɗaukaki ya azurta su da su. To Allah ke cewa fa maktalafu, wa'annan banu Isra'ila ba su saba ba. Me sabanin? Shine ba su saba akan manzanci na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Babu wani dan banu Isra'ila a wancan gabar da yake da jayayya akan manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma wani abu ya faru, shine bayan da manzan Allah ya zo musu kuma sai suka canza. To shi yasa su banu Isra'ila gabanin zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suna da ilimin zuwansa, kuma ba su saba ba akan wayannan zantuttuka. Kenan gabaki ɗayansu sun gamsu cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zai zo, kuma zai zo a wani zamani na musamman na biyu kenan, kan nan kuma zai zo a cikin ƙasashe na Larabawa, kan nan kuma zai yi hijira ya zo garin Madina. To shi yasa Yahudawa suka zo garin Madina suka tare domin su tarbi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Suka baro ƙasa wacce take ƙasa ce mai ɗimbin arziki. To wannan ƙasar da suka baro mai ɗimbin arziki ita ce ƙasa ta Sham. Suka dawo garin Madina wanda ba ta da arzikin da garin Sham yake da shi. Kwaɗayin abu ɗaya ne ya fito da su, kwaɗayin abu ɗaya ne ya sanya su a gaban wato ainihin wannan gari na Madina, shine su tarbi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine abin da suke da shi a kwaɗayi a duniya. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Don haka su banu Isra'ila, kamar inda kowa yake sani cewar wato a littattafansu ciki yake da bayani akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa ya zo mana a cikin Alkur'ani cewar Annabi Isa alaihi salatu wasalam shi da kansa sai da ya tabbatar musu cewa yana fa bashara da wani manzo wanda zai zo bayansa, Sunansa Ahmadu. Amma lokacin da ainihin gaskiyar ta zo musu, to me suka faɗa? Sai kuma suka karkace ga baki ɗaya. To shi yasa abin da muke karanta a cikin Suratul Baqara, Allah yake cewa falan ma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Lokacin da abin da suka sani ya zo musu, to kuma sai gaba ɗaya sai suka kafirce da shi, dan sun san manzon Allah kamar yadda suka san 'ya'yansu. Ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahu. Sun san manzon Allah yadda ka san sun san 'ya'yan cikinsu, haka suka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Salman al-Farisi da ya zo, su ahalin kitabun su suka bashi siffofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma me ya jawo suka saba? Shine bayan ilimi ya zo musu. Menene wannan ilimin? Shine zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine yanzu ya bayyana, abin da ya rage gurin su su yi imani, sai ɗaukaka su ta ƙara ɗaukaka akan abin da suke akan da. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To a nan gurin ne Allah Maɗaukakin sarki yake ƙara mana bayani cewar su waɗannan wato ainihin Banu Isra'ila ba su samu saɓani ba hatta ja'ahumul ilm, sai da ilimi ta zo musu. Domin inna rabbaka, domin shi Ubangijinka, ya qadi bainahu, zai hukunci tsakaninsu, yawmal qiyama, ranar tashin alƙiyama, fi ma kanu fihi yaktalifun, akan abin da suka kasance suna yin saɓani a cikinsa. Da haka menene saɓanin da suke yi? Shine saɓanin da suke da shi bayan zuwan manzan Allah na cewa manzan Allah annabi ne ko kuma ba annabi ba ne. A nan gurin Yahuda sai suka kasu kashi uku. Kashi na farko suka kafirce da manzan Allah sallallahu alaihi, suka ce kwata-kwata ba annabi ba, Allah ba ne ya aiko shi. Kashi na biyu kuma sai suka yi imani da shi, su ne mutane 'yan kaɗan kamar su Abdullahi ibn Salam. Kashi na uku to kuma su ne waɗanda suka ce Annabi Muhammadu annabi ne, amma kuma ba an aiko shi zuwa ga duniya gaba ɗaya ba ne, keɓantaccen annabi ne ga Larabawa kaɗai. To sai kuma suka samu wannan saɓanin tsakankaninsu. To wanda zai warware musu wannan saɓanin sai ranar da suka bar duniya suka haɗu da Ubangijin da ya halicce su. To a wannan gaba ne Allah Maɗaukakin sarki zai yi hukunci tsakaninsu, ya tabbatar musu to ga mai gaskiya, shi kuma aljanna zai shiga, ga kuma wanda ya ƙarya a cikinsu, shi kuma wuta zai yi. Wanda ya gaskiya shine wanda ya imani da risala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda ya ƙarya shi kuma shine wanda ya saba wa risala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To aka sami irin wannan sai mu ce da kotu shi kuma wannan yayi ƙarya. Wanda kuma ya ƙaryata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wutar jahannama za shi, wanda kuma ya imani shi kuma aljanna zai shiga. To sai Allah yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin bayani da ake yi a nan gurin shine kan risala da aka aiko manzon Allah da shi, cewa a cikin littattafan Yahuda an yi bayani a kanta, babu wanda yake da ja, babu wanda yake da fitina a kai, kowane bil'adama ya riga ya san da wannan. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Amma kun san me yake faruwa? Ɓoye shi suke yi kenan, suna ɓoye wannan gaske da take cikin littattafansu. To amma Allah yake gaya manzansa sallallahu alaihi wasallama yayi wata tambaya, duk da manzan Allah bai yi tambayar ba. Kan nan kuma in yana da shakku, duk da manzan Allah sallallahu alaihi bai yi wannan shakkun ba. Ya zo a cikin hadisi ingantacce, manzan Allah sama yake cewar ban yi tambaya ba kuma ban yi shakku ba. Shine Allah yake cewa:
فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
To Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa fa in kunta fi shakkin, idan ka kasance cikin shakku, kai manzon Allah sallallahu alaihi, in ka kasance cikin shakku, ba wai ana nufin yana cikin shakkun ba, wannan ana so a ƙara tabbatar da gaskiyar risalar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Kalmomi ne da Larabawa suke amfani da ita, shi ba Laraban ya gane me ake nufi. Faɗin wannan kalmar ba ana nufin manzon Allah yana yin shakku ba. Annabi Isa alaihi salatu wasalam, Allah tabaraka wa ta'ala zai tambaye shi ya ce: a anta qulta lin nas ittakhidu ni wa ummi ilahaini min dunillahi ko min duni? Kaga ku duba wannan kalmomin.
Allah Tabaraka wa ta'ala zai ce da Annabi Isa alaihi salatu wasalam, kai ka ce da mutane, ai Allah ya fi kowa sanin bai ce da mutane ba. To shi sa Annabi Musa yake ce, Annabi Isa yake cewa in kuntu qultuhu faqad alimta. Ai Allah, in na ambaci wannan kalmar, Allah ka riga ka sani. Amma wannan tambaya ta iktibari ce. Hatta hisabi da za a yi wa bil adama ai iktibari ne kawai, da kuma a cika wani abu. Amma duk abin da bil adama ya arewata a duniya, Allah ya san dan aljanna kuma Allah ya san dan wuta. Babu wani dan wuta wanda Allah bai san shi ba. Amma kuma duk da haka za a sanya dan adam a wani tsari na hisabi, kan nan kuma a tambaye shi, a tambaye gabansa, a tambaye kowane ɓangare a jikinsa, a fitar da wato ainihin tef ɗinsa, kan nan ƙasa ta ba da shaida a kansa, gaban jikinsa su ma su yi magana, fatan bil'adama ta yi tambaya. Wa ƙalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Haka za su rinka cewa da fatar su, me yasa kika ba da shaida a kanmu? To sai ce ai Allah ne da yake sanya wato ainihin kowane abu ya magana, shi yasa mu ma a yau muke aikata wani magana ko kuma furici. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shine a nan gurin za ku fahimta cewar akwai abubuwa da dama da Allah zai ce da kai in kaza ya faru ko kuma kaza, amma Allah ya sani. Da haka da Allah yake tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewar fa in kunta fi shakkin, idan ka kasance cikin shakku ne daga cikin abin da muka saukar maka, ka gane. Amma Allah ya san manzon Allah baya cikin shakku. Fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka, idan ka kasance cikin shakku na abin da muka saukar maka, fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablik, to ka tambayi waɗanda aka saukar wa littafi suke karanta shi kafin zuwanka a matsayinka na manzo sallallahu alaihi wasallama. To me ake nufi a nan gurin? Abin da ake nufi a nan gurin, malaman tafsiri suke bayani, suke cewa ana ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan yana da shakku, dan manzo Allah bai rubutu ba, kuma manzon Allah bai yi karatu ba. Manzo Allah baya rubutu, baya karatu. Allah ke ce ma kunta tadri min qablihi min kitabin wala taqutuhu bi yaminik. Gabanin Qur'ani baka san wani littafi ba, hannunka na dama bai taba rubuta shi ba. Idan hakan ta faru, idan lartabal mubtilun, idan haka ta faru to mabarnata gaba ɗaya za su rinka wani shakku a kanka, za su ɗauka akwai yadda ka je kai karatu ko kuma ka samu wa'annan gaskiyar ko kuma ka samu abin da kake faɗa. To shi yasa faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi karatu bai yi rubutu ba, wannan ba wai ana kai manzon Allah ƙasa ba ne, wata daraja ce, domin bai yi karatu ba bai yi rubutu ba, amma ya fi kowa ilimi. Domin ɗabi'a ta bil'adama yana yin ilimi ne ta hanyar karatu da kuma rubutu. Amma sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu karatu babu wannan rubutun, amma kuma ilimin manzon Allah ya riga ya shantake kowane irin ilimi a duniya. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To a wannan bigiran sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana cewa idan manzon yana shakku na cewar akwai na'atinsa, shine siffofinsa a cikin Attaura ko kuma a cikin Injila, to sai aka ce lalle ya tambayi waɗanda suke karatu kafin shi, a tambayi Yahudawan, a tambayi su Nasara, dukkaninsu ake tambaya cewa a tambaye su. Amma wani irin Yahuda ake nufi? Ba ana nufin kowane ba Yahude ba. Wani Nasara ake nufi? Ba ana nufin kowane ba Nasare ba. Ana nufin ba Yahudan da ya imani, ba ba Yahude makaryaci ba. To cikinsu maganar da ake shine Allah bayani akan su Abdullahi ibn Salam. Abdullahi bin Salam yana daga cikin ahalul kitabi, kuma yana daga cikin dan Banu Isra'ila, wanda Allah ke cewa shahida shahidu min bani Isra'ila ala mithlihi fa amana wastakbartu. To shi kuma Abdullahi bin Salam ya yi imani, su kuma sauran sun yi girman kai. To irin sa aka ce manzon Allah ya tambaye shi domin ya faɗa masa abin da yake rubuce cikin littafinsu. To wannan tambayar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce manzon Allah ya yi, tambaya ce ta a ƙara tabbatar da yaƙinin annabtakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar Annabi Ibrahim ne alaihi salatu wasalam ya ce rabbi arini kaifa tuhil mauta, ya ce Ubangiji ka nuna min yadda kake raya matacce. Ƙala Allah ke ce da shi a walan tu'min, to kai baka imani bai? Ce na imani, amma ina so in ƙara samun wata irin nutsuwa a zuciyata.
To kun ga a nan gurin duk abubuwan da aka yi, Annabi Ibrahim yana da yaƙinin Allah Tabaraka wa Ta'ala yana raya matacce, don baya da musu akai. In ma baka sani ba, ai an yi wannan jayayyar. Aukan ladhi haja Ibrahim fi rabbihi an atahu Allahul mulk. Akwai mutumin da ya jayayya da Annabi Ibrahima akan game da al'amarin Ubangiji, domin shi Allah ya bashi mulki. Shi Annabi Ibrahim yake gaya masa Allah yana rayawa ya kashe. Shi ma ya ce ana uhi wa umitu. Ya ce to shi kenan, fa inna Allah ya ati bi shamsi min al-mashriqi fa ati biha min al-maghrib fa buhita alladhi kafar. Ya ce idan ka isa kai ka zo da ranar daga mafaɗarta, domin Allah na zuwa da rana daga me mahudarta. Nan take sai kafiri ya kai ƙasa, in ji Allah Tabaraka wa Ta'ala. To kaga a nan gurin Annabi Ibrahim da kansa ya san Allah na rayawa ya kashe, amma ya ce ka nuna min ya kake yi. Allah ya ce baka imani ba, ya ce na yi imani, amma ina so in ƙara samun nutsuwa a zuciya, domin shi imani bai da ƙoƙuwarsa. Shi imani kullum yana iya ƙaruwa ne idan ɗan adam yana ƙoƙarin ya aikata aiki na nagarta. Kannan kuma imanin ɗan adam yana rushewa ne idan ɗan adam ya koma mutumin banza. To Allah yake ce da manzansa sallallahu alaihi wasallama idan ba shi da labari akan waɗannan abubuwa ya tambayi masu karanta littafi kafin shi. To shine manzala yake cewa ba na shakku ya Allah, kuma ya Allah ba ni tambayar kowa. To shi babu wanda ya samu nasi ko ɗaya inda aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambayi wani akan waɗannan zantattukan da Allah yake cewa in kana cikin shakku, dan baya cikin shakku. Ba wannan kaɗai ba ce kalmar. Akwai inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka gaya musu qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul mai abidun. Ka ce in Allah yana da ɗa to ni ne farkon mai bauta masa. To amma Allah bai da ɗa. Wannan ba yana nuna maka cewa Allah na da ɗa ba, amma domin a tabbatar maka da cewa Allah maɗaukakin sarki ba shi da ɗa. Idan ko yana da ɗa, ai shi alwaladu min jinsil walidi, duk inda aka samu ɗa to jinsin wanda ya haife shi. In aka ce Allah na ɗa to shi ma ɗan sai dai ka kira shi Allah. To shi sa shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala bai da ɗa. To haka ma a wannan bigiran idan kana yin shakku ka tambayi masu karatun littafi da suka zo bayan kafin kai, su ne Yahudawa, su ne Nasara. To amma a nan a cikinsu ya tambayi Abdullahi bin Salam, domin su waɗanda ba su ce la ilaha illallah ba maƙaryata ne. Ƙur'ani kuma ya tabbatar idan da ya tambaye su ma ba za su faɗa masa gaskiyar ba, balle manzon Allah ma bai yi tambayar ba. To shi na tabbatar laqad ja'akal haqqu min rabbika. Allah yake cewa to haƙiƙa gaskiya ta zo maka daga wajen Ubangijinka. Mecece gaskiyar? To shine kuma Alƙur'ani, don babu gaskiyar da ta kai Alƙur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani kuma shine abin da ya fi kunsar da gaskiya fiye da kowane abu a duniya. Shi ne ke cewa laqad ja'akal haqqu min rabbik, gaskiya ta zo maka daga wajen Ubangijinka. Da aka fala takunanna minal mumtarin, kada ka kasance daga cikin mutane masu yin jayayya, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To a nan gurin Allah Tabaraka wa ta'ala yana ƙara gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewar ƙur'anin ne da yake hannunsa shine mafi ƙoƙuwar gaske da ɗan adam yake buƙata ya riƙe ta. Idan kuma ɗan adam ya rasa ƙur'ani to kuma ya rasa gaskiya. To shi yasa ɗan adam baya wata rayuwa a duniya idan aka ce ya rasa ƙur'ani to ya rasa ruhi. Domin ƙur'ani kalma ce ta Allah, ita kuma kalmar Allah ruhi ce, shi kuma ruhi shi ke sa ɗan adam ya rayu. To shi sa lokacin da ɗan adam ya rasa ƙur'ani to ya rasa komai a rayuwarsa. To wannan ƙur'anin kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da shi ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yau gashi muna riko da shi, Allah Ubangiji ya sa mu yi aiki da shi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wala takunanna minal ladina kazzabu bi ayati llahi.
ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wala takunanna, lalle kada ka kasance minal ladina kazzabu bi ayatillah, daga waɗanda suka karyata da ayoyin Allah. Ai Allah ya san manzala ba zai kasance daga cikin su ba. Ya kamata ku gane, wato kafin Allah ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin annabin ƙarshe, sai da ya zaɓi wanda ya fi kowane ɗan adam daraja.
Bata ma ƙare a gurin ba, sai da aka tsaga ƙirjin manzon Allah aka fitar da duk wani abin da yake matsala ne, kuma aka wanke zuciyarsa, kuma aka ɗinki. Malaman tafsiri suke cewa asar ɗin ɗinkin yana nan, domin shi al'amari na Ubangiji daban. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya tashi yin abu, to kuma sai ya bar maka wasu asar wanda in ka kalla ba ka iya karyatawa. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To a wannan bigiran, Allah Tabaraka wa ta'ala da ya turo mala'iku, to waɗannan mala'iku sai suka tsaga ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka tsaga ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka fitar da komai, kuma aka koma aka ɗinki. Inda ka san dai wato ainihin likita yana tsaga mutum kuma sai ya fitar da komai da komai. Idan aka tsaga mutum aka ɗinki, a in ka zo za ka ga alamar ɗinkin. Wasu suka ce haka ƙirjin manzon Allah yake, kana kallo kana ganin ainihin asar na wato ainihin inda aka tsaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma wa'annan gurin gabaki ɗaya, manzon Allah tsira da mace tabbata a gare shi ya fi kowa tsarkaka a duniya, ya fi kowa gaskiya, amma shi ma ba a daina yi masa wa'azi ba. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa da sallallahu alaihi wasallama, wala takunanna min allazina kazzabu bi ayatillah. Lallai kada ka zama daga cikin waɗanda suka ƙaryata da ayoyin Allah, kwata kwata kaka zama daga cikin su, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To idan an gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan maganar, to min babil aula lallai kai da ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama ka yadda cewar an gaya maka irin wannan zance. Kenan ni da kai gaba ɗaya Allah ya gaya mana wannan magana, kada mu ƙaryata da ayoyin Allah. Amma menene ayar Allah? Wato ayar Allah ba komai bace face duk wani abin da yake nuni akan gaskiyar waye Allah, duk wani abin da yake mana nuni akan gaskiyar risala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da yake tabbatar mana da samuwar Ubangiji. To sai mu ci wannan shine ayar Allah. Ayar Allah za ka iya samun ta a cikin Ƙur'ani, domin duk Ƙur'ani aya ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Za ka iya samun ayoyi na Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yanayin da muke tafiya da al'amuran. Za ka iya samun ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala cikin ɗokacin rayuwarmu. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Babu wani abin da ɗan adam ba zai ga aya a cikinsa ba. Shine Allah tabaraka yake cewa to haka kada ka kasance daga cikin su, kar ka kasance irin mai ɗabi'a ta Yahudawa, kar ka kasance daga cikin masu ɗabi'u irin wato ainihin ɗabi'a ta Nasara, fatakuna minal khasirina. Domin idan ka aikata haka, to sai ka zama daga cikin mutane waɗanda suka yi asara. Kenan idan ka zama kana da wannan, ka zama asararre. Kenan duk mutumin da ya karyata Allah Tabaraka wa ta'ala, to fa ya gane shi ma ya shiga cikin asararru. Allah Ubangiji ya raba mu da haka. To shine Allah yake ce da manzansa sallallahu alaihi wa sallama, yake cewa innal ladhina haqqat alaihim.
إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون.
Allah yake cewa innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbik, wa'anda kalmomi na Ubangijinka suka tabbatar, suka tabbata a kansu, gaskiyarta ta tabbata a kansu. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa la yu'minuna, wa'annan mutane kwata-kwata ba sa yin imani. Me ake nufi? Ku gane, duk mutumin da kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora shi akan gaskiya, ya ɗora shi akan daidai, to wannan ni'ima ce daga wajen Allah Maɗaukakin Sarki ne kawai. Idan Allah Ubangiji ya so za ka yi imani. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai baka iya shirya da wanda ka so, amma Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai ne yake iya shirya da wanda ya so. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Da haka to sai ɗan adam ya fahimci wannan, cewar Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai ne yake shirya da wanda ya so, amma kai baka iya shiryarwa. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ke gaya a haka, cewar shi kanshi sallallahu alaihi wasallama baya iya shiryar da wanda ya kwaɗayi da kuma sha'awar ya shiryar da shi, sai dai in Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya shiriya a cikin zuciyar wannan mutum. To kuma akwai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya bata gare su, duk yanda za ka yi sai ya bata. Su ne Allah ke cewa sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna. To wanda an riga an sanya masa bata, duk yadda kai da shi wallahi sai ya bata. Babu wani wa'azi da za ka yi masa a duniya Ya sa wannan mutumin ya dawo kan gaskiya. Babu wani shiryar da shi da za ka yi a duniya ya dawo a kan daidai, babu yadda za ka yi da shi, sai dai ka gane wannan kuma a ilimin Allah ne, ba a ilimin ka ba kai. Domin a ilimin Allah Tabaraka wa ta'ala ya san ɓatacce, Allah ya san duk mutumin da ya ɓata, amma kai a ilimin ka baka san ɓatacce ba. Shi yasa da ni da kai ba mu san wanda ya ɓata ba, ba mu san wanda ba zai taɓa yin imani ba, kuma Allah bai taɓa bayyana shi gare mu ba. Da haka abin da yake gare ka shine duk wani bil adama za ka yi mu'amala da shi mu'amalar tunanin zai karɓi gaskiya. To shi yasa shi kanshi Fir'auna Allah ya aika masa manzanni, duk da Allah ya fi kowa sanin Fir'auna ba zai shiri ba. Da haka kai ma kada ka zo ka ce ai wane sawa'un alaihim ne a anzartum am lam tunzirhum la yu'minuna, baya cikin su. A'a, idan ka faɗi wannan to kuma ka yi da'awa na ilimin gaibi. Dan duk mutumin da ya yi da'awa cewar wane ba zai shiri ba, to shi kuma yanzu ya da'awar ilimin gaibi. Idan kana tunanin dawa nan kafiri ne ko kuma dawa nan mai zunubi ne, kai kuma kalmar da ka ambata ka ɗora kanka a wani irin yanayin zunubin da ya fi na wani. To shi sa a matsayinka na musulmi ka yi mu'amala da kowane musulmi a matsayin mutumin kirki. Idan kai wa mutum wa'azi bai ɗauka ba, to ka zargi kanka, kai ne baka iya wa'azin ba. Wannan ba wani ba ne zai gaya ma, kai ne za ka gaya mai kanka, ka ce wala Allah hanyoyin da na bi wajen yi masa wa'azin ban ɗauko hanyar da ya dace ba. Da haka sai ka ƙara canza hanya. Haka za ka yi ta canza hanya har ka mutu. Ta yiwu bayan mutuwarka sai ka ga cewa shi wannan mutumin ya imani. Wani lokacin kafin ka mutu sai ya imani. Wani lokacin wa'azin da kai masa sai ya taimaka wa 'ya'yansa, su kuma sai su yi imani. Wani lokacin wannan wa'azin zai taimaka wa jikokinsa ne su yi imani. Kenan babu wani ɗora mutum da za ka yi akan gaskiya ya zan cewar ka ɗora mutum akan gaskiya akan kuskure, in dai akan gaskiya ne. Shi yasa Allah yake ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, innaka latahdi ila siratal mustaqim. Lalle manzon Allah kana ɗora mutane zuwa ga tafarki madaidaici. Kenan duk wani bil'adama da kake kallonsa, in manzon Allah ya faɗa masa magana to ya ɗora shi akan shiriya. Amma karɓar shiriya ita kuma daga wajen Allah Maɗaukakin sarki take. To shi nake cewa innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbik. To wanda kuma kalmar Ubangijinka ta tabbata a kansu, Allah ya rubuta kafirai ne, Allah ce la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Amma ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har manzon Allah ya gama rayuwarsa, wanda ƙarara Allah ya faɗa masa ba sa yin imani ba su wuce mutum biyu ba, shine Abu Lahabin da kuma matarsa. Domin sura sukutun da guda ta sauka aka ce tabbat ya da Abi Lahabin mi wa tab, har inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbata mana cewa sayasla naran mi zata lahab, ba shi kaɗai ba har da matarsa hammalatul mi haɗab, wacce take ɗauke da kirari. To yanzu bayani ya bayyana ƙarara cewar Abu Lahab ba zai musulunta ba, matarsa ba za ta musulunta ba, kuma sai sun shiga wutar jahannama. Babu laifi, wajibinka ne ma a matsayinka na musulmi, da za ka ga Abu Lahab na raye bayan saukar wannan ayar, ka ce wallahi wuta za ka shiga, ba za ka musulunta ba. Amma kuma haramun ne ka kalli wani bil'adama a duniya, kowaye shi, ka buɗe baki ka ce da shi wane wuta zai shiga. Wannan Allah Tabaraka wa ta'ala bai kallafa maka wannan abin ba. Kuma idan ka faɗi wannan kalma ka yi kuskure, ko da kafiri ne, sai dai ka ce in ka mutu kana kafiri wuta za ka shiga. Dan za ka iya duban kafiri ka ce wuta zai shiga, ko kuma daga baya zo ya musulunta, domin a ilimin Allah kuma Allah Ubangiji ya san zai musulunta. To shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa inna laha la yahdi al zalimi. Allah ba shiryar da azzalamai. Amma me ake nufi da azzalimi? Azzalimi a ilimin Allah, ba azzalimi a ilimin ka ba. Kenan Allah ba ya shiryar da azzalimi a ilimin Allah. Waye azzalimi a ilimin Allah? Shine wanda Allah ya san har abada ba zai saki wannan zaluncinsa ba, yana nan akan kafircinsa. To aka sami irin wannan, to sai mu zo mu ce da kai wannan har abada ba zai shiryu ba, amma a ilimin Allah. Mu kuma bil adama Allah bai nuna mana ba. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba mu misali akan irin waɗannan mutanen da ya tabbata a wurin Allah, kalmar Allah ta tabbata a gare su ba za su yi imani ba. To ga abin da zai faru. Allah yake ce walau ja'atu.
ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
To sai wannan aya sai ta fito mana da Fir'auna ga baki ɗayansa, domin Fir'auna wani mutum ne wanda ya shimfiɗa kafircinsa yadda yake so.
Ya yi ta'anniti yadda yake so, ya zalunci al'umma yadda yake so. Aka kawo masa dukkanin wasu dalilai da kuma ayoyi, amma ƙarshen ta Fir'auna ya kasa yin imani. Bai yi imani ba sai da ya ga azaba mai raɗaɗi da idanunsa. Ya kalli azaba a lokacin yake cewa yanzu ya yi imani da abin da Banu Isra'ila suka yi imani. Shi ma yanzu ya zan musulmi. Allah yake cewa lokaci ya ƙure. Al'ana wa qad asaita. Ya ce a yanzu ne bayan ka riga ka saba kabla tun gabanin wannan lokacin. To Allah yake cewa walau ja'atum kullu aya, wayannan mutanen da kowace aya za ta zo musu, wallahi ba sa taɓa yin imani. Duk yadda kai da shi ba zai imani ba, amma kuma ka ci gaba kullum kai ta masa wa'azi dan baka san shi ba. In ka ce wane ne ka yi kuskure, ina ƙara maimaita maganar nan da ka kanka zo ka ce wane ne ba wane ba ne, baka san shi ba. Wanda ya san shi kaɗai Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Shine walau ja'atum kullu ayatin, da kowace aya za ta zo musu ba sa yin imani, hatta yarawul azab alim, wallahi sai sun ga azaba mai raɗaɗi. Idan mutum ya ga wutar jahannama ya yi imani, ba ta amfane shi ba. Idan mutum ya ga mutuwa ƙarrai imani, imanin ba zai amfane shi ba. Allah Ubangiji ya sa mu gane. A nan za mu dakata insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu gobe, za mu ɗaura, za mu tashi akan aya ta 98 daidai a cikin Suratul Yunus insha Allah Tabaraka wa ta'ala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ce mana wani kwanaki ne ake kiyamun laili a cikin watan Ramadan, sannan guda nawa ne su?
Kullum ne ake kiyamun laili a watan Ramadana. Kullum kiyamun laili, ita wannan sallar tarawi da kake kiyamun laili ce. An gane? Sallar tarawi da ake kiyamun laili ce. Ku ne kuka bambanta mata suna, kuka ce wannan kiyamun laili, wannan tahajjudi, wannan tarawi, wannan kaza, amma gaba ɗaya kiyamun laili ce. Duk sallar da bil'adama zai aikata ta bayan sallar mi isha'i ta nafila, bayan rawatib, domin akwai rawatib na sallar isha'i, shi ne rako'in da za ka aikata bayan ka sallar isha'i, to su ba sa ciki. To amma bayan wannan duk sallar da za ka aikata a cikin dare sunanta kiyamun laili. Da haka za ka fara kiyamun laili tun farkon Ramadana har me ƙarshen ta. Shine man kama Ramadana imanin wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wannan ka tsaya watan Ramadana kai wannan kiyamun laili din, ko tarawi ka kira ta, ko tahajjudi ka kira ta, ko kiyamun laili ka kira ta, dukkanin su ka cike, to duk abin da ka aikata da zunubin ka Allah zai gafarta maka. Sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in aka shiga goman ƙarshe to shadda mi izara wa aiqaza ahla wa ahya laila. To manzala kuma yana jan ɗamararsa ta jike ja wandansa, ba shi ba saduwa da iyali, ya shiga itikafi kenan, sai ya tada iyalinsa su ma su shiga cikin neman ladan, wa ahya laila, kuma duk daren yake rayawa sallallahu alaihi wasallama. To wannan kenan, in goman ƙarshe ne sai a ɗan ƙara ƙarfafawa kan nan waɗannan kuma lokacin shi ma sai a ta ƙiyamun laila. Allah ya sa mu gane.
Wani ya ce assalamu alaikum malam. Ita tambaya ita ce idan mutum ya wayi gari da janaba a jikinsa, ya hukuncin azumin sa?
Azumin sa na nan, da haka in ka wayi gari da janaba ko ta hanyar mafarki ko ta hanyar jima'i da iyalanka, wannan bai taɓa azumin ka ba. Amma bayan ka tashi kafin kai sallah ka tabbatar ka wanka. Manzon Allah sai mai yana waye gari da janaba a lokacin azumi, kuma wannan ba cutar da azumin sa.
Ce assalamu alaikum. Ce malam, how do we purify after urinating? Can we use tissue and water? I want to know more about Sidratul Muntaha, Sidratul Muntaha.
Sidratul Muntaha din. Okay, when it comes to unification, bana son dinka yin turanci tunda wa'azin na Hausa ne gaskiya. Na yi ta abin nan. Wato yadda ake yin tsarki a dunkule shine za ka yi amfani da duwar watsu ko kuma da ruwa, kamar inda Imamun Shaukani ke faɗa cikin Nailul Awtar, kuma za ka iya amfani da abin da ya danganci kamar toilet paper ko kuma wani abin da ya kama da haka. Ka gane toilet paper, wato toilet paper da kuma dutse zaman kansu yake yi, ba taimama ba ne. Kun san taimama kana amfani da ƙasa ne ka yi taimama ko sa'idi in ka rasa ruwa. To amma shi kuma istijmari kana yin sa ne akan zaɓi. Ko da da ruwa za ka iya amfani da dutse, ko da da ruwa za ka iya amfani da toilet paper.
To shi yasa su a wancan zamanin tabi'ai suna kallon idan mutum ma yi amfani da ruwa sai su ce wudu'in nasa'i, sai su ce wannan irin alwalar ta mata kenan, dan mata ne su kuma suke amfani da ruwa, maza kuma sai su yi amfani da hoge. Ina fata an fahimta. Amma za ka yi amfani da hogen, dole ka tabbatar hogen mai tsarki ne, in toilet paper ne mai tsarki ne. Kan nan kuma idan ka fara gogawa sai ka tabbatar the last wanda ka sa ya fito babu alamar wannan mai danshin fitsarin a jikinsa. To daga nan ne za ka gane cewa lalle ka gama mai abin da kake yi din. Ina fata an fahimta. Kan nan na biyu, za ka yi shi ne wuturi, ko ka yi guda uku, ba za ka yi ƙwaya ɗaya ba. Dole ya zama daga uku ko biyar ko bakwai ko abin da ya cama, amma kar ka wuce gona da iri, don ba a san israfi. Shi shari'a duk abin da yake addini ne ba a so ka wuce gona da iri. Maybe ka ɗauko dutse guda 101 ka ce za ka kama ruwa da shi, to kaga an samu matsala. An gane me nake nufi? Akalla dai duk abin da zai kai ka kai wannan gacin zai kai insha Allah.
Ya ce assalamu alaikum. Ya ce malam, ni ne na gama fitsari sai na ga wasu ruwa sun biyo baya. Ya ce ina son ƙarin bayani akan wannan ruwan. Na gode.
Wani ruwa ne? Ah, ka ce ka gama fitsari ruwa biyo ba, ka ce dai kana fitsari dai har yanzu, amma ka yi fitsari kuma ka ce ka gama kuma ruwa biyo baya, wani ruwa ne? Kawai kana fitsari, sai dai idan wadiyi ne, domin akwai wadiyi. Shi kuma wadiyi mataccen mani ne wanda yake fitowa ga wanda ya ɗauki lokacin baka da mata ko ka tsufa, ita ma Allah ya sauke ta abin nan, ka kasa ƙari, to aka sami irin wannan yanayin, to za a ga kana yawan wadiyi. In kai mani ya fara taruwa a jikin kuma ya kasa fita, to sai ya zo ya mutu. Idan ya mutu kuma za ka zo ka yi fitsari, bayan ka fitsari sai ka ga ya biyo baya. To idan wannan ruwan kake magana, ina fata an fahimta, to shi ma za ka wanke shi kamar da ake wanke mai fitsari ne, daidai da daidai. Shi ba a masa wankan janaba. An gane me nake nufi? Kawai da kaga ka gama fitsari sai gashi ya fito, sai ka matse shi ka wanke shi. Mani yana fitowa da ƙarfi ne, yana kuma fitowa da tunkuɗa. Idan baka ga wannan mato ba za ka kira shi mani ba. Shi kuma mazi za ka zo ka tare shi kuma cikin sha'awa ne, precoital fluid. Bi ma'ana in kai ɗan yi sha'awa ko aka samu inazi, tashin azzakari ko wani abin da ya kama da haka, to sai ka taro ruwan na fitowa. Shi yana da yauƙi, kan nan yana da kala ta ruwa. An gane me nake nufi? Yana da kalar ruwa, kan nan yana da yauƙi. To shi kuma manzo Allah ke cewa fihi wudu. Idan kai alwala ya fito, alwala ka ta kare. Idan kuma ta karye za ka yi sai ka wanke shi, ka wanke azzakarinka, kan nan kuma ka sake mai alwala. Wallahu a'lam. Idan kuma fitsari kai, bayan ka gama fitsari kuma sai ka ga ruwan fitsari, to fitsarinka bai kare ba. An gane? Sai ka bari in ya gama kariya sai ka sa. Sai dai idan kuma akwai shakku tare da kai, akwai kuma wanda ke shi kuma da yawan shakku, in ya fitsari da ya tayi sai ya ji kamar fitsari ya taho, sai ya ƙara koma. Ina fata an fahimta. To in kuma kai irin wannan ne, to malamai suka ce bayan ka gama fitsarin sai ka ɗebi ruwa sai ka ɗan yayyafa a gabanka, wanda zai ɗauke maka wannan shakku. To ko ka ji ruwa sai ka ci ai ɗazu na yayyafa mai ruwa, to shikenan sai hankalinka mai ya kwanta. In kuma shakkun ya wuce gona da iri, to sai ka nemi magani. An gane? Wani ya zo gurin Ahmad dan Hanbali ke cewa shi fa in ya fada cikin ruwa ya wanka na janaba, in ya fito sai ya ji kamar bai wankan ba. Ya ce ya hukuncin sallah? Da ya ce Allah ya ɗauke ma sallah, dan Allah ya ɗauke sallah ga mutane guda uku, alƙalami aka ɗauke musu. Akwai yaro sai ya mafarki, akwai mai bacci sai ya farka, akwai mahaukaci sai ya samu sauƙi. Ya ce mahaukaci kake, in ba mahaukaci ba ka zo ka shiga ruwa yanzu yanzu kuma ka fito ka ce kana shakku, to kaga wannan zai nemi magani. Allah ya sa mu gane. Bismillah.
Ya ce assalamu alaikum. Ya ce malami ne nake azumi sai wani ba musulmi ba ya ce in sai mishi abinci yana jin yunwa, zan iya siya in bashi?
Zai ka siya ka bashi. Duk mutumin da ya roƙe ka abinci ka bashi, kar ka duba addininsa, domin yanzu yunwa ce. Manzala ke tafi kulli kabadin raɗabin ajar, duk wata ɗanyen fata akwai lada a ciki. Da haka duk mutumin da ya neme ka ya ce yana jin yunwa ka bashi, in Allah ya ga dama sai ka ga a ga daman Allah ikonsa fa, sai ka tara akan wannan aikin sai Allah ya dara kai kawai. Wacce ta shayar da kare ma aka bata aljanna, to balle kai kuma ka sha ka ci da mutum bai da yunwa, yana jin yunwa kuma kana cikin azumi, akwai lada a cikin ka'idan Allah. Na'am.
Ya ce assalamu alaikum. Ya ce akwai wata mace mai suna Fatima da ta musulunta sati Hijabi da wasu abubuwa na addini kamar sallah da sauransu.
To ba tambaya ba ce wannan.
Da sun ce sun musulunci
To, akwai wata mata da ta zo nan gurin ta ce ta musulunta, a kuma sunanta ko Fatima ne, aka sanya mata suna Fatima. Kuma ta shigo masallacin nan, na tambaye shekarunta, ta kai shekara kusan 27 a duniya. Domin dama mataki na farko ka tambaya a shekarar mutum, kada a zo a ce a dan yaro ya dan mitsitsi. To kuma ta ce iyayenta ba su da matsala akan imaninta. Kuma daga nan gurin sai muka ce to abin da ya kamata ta yi, ta koma gida don ta ga iyayenta. Da haka masallaci sai muka ɗauki kuɗi a masallaci muka bata a ta koma gida ɗin. To ban sani ba ko kuma ita ake magana. Idan ita ake magana, to ban san yaushe ma ta dawo ba daga gidan har kuma wannan abubuwan suka faru. Amma in dai ita ce dai da ake magana ɗin nan, to gaskiya mun ɗauki kuɗin mota kuma a gaban waɗanda suke tare da ita, dan ɗazun na ga wanda ma ya kawo ta a matsayin za ta musulunta ɗin, kuma muka ɗauki kuɗi muka bata. Ina kallon mun ɗan bata kuɗi mai ɗan dama, muka ce ta kuɗin mota ta je kuma ta samu abin da ta riƙe kanta, ta nemi yadda iyayenta ta dawo. Wallahu a'lam. Na'am.
Ya ce, assalamu alaikum malam, ina neman ƙarin bayani akan addu'ar buɗe baki da mai azumi. Shin malam, kafin a ci abinci za a yi addu'ar ko kuma sai bayan an ci abinci?
Duk wanda kai kayi daidai. Kafin dai ka ci abinci kar ka manta da bismillahir rahmanir rahim. Akwai allahumma laka sumtu wa ala rizqika afṭartu faghfir lima qaddamtu ma akhartu. Wasu ka ce bayan wannan ka ce zahaba zama wa bitalatul uruq wa sabatal ajru insha Allah. Bayan ka ci abincin zaka iya yi, kafin ka ci abinci zaka iya yi. Duk wanda kai kayi daidai, Allah ya sanya alheri a ciki.
Ya ce, assalamu alaikum malam, shin ya halasta mutum ya yi addu'a ya ce Allahumma ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim?
Dama an yi ta ai, in kai wannan addu'ar ka kyauta, Allah ya saka da alheri. Amma dama ita kake karanta a kullum, kuma yanzu ka ƙara tabbatar da ita, babu laifi kai wannan addu'ar ka ce Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Wa'annan duk babu laifi dan ka ɗauko ta yadda Qur'ani yake yayi, wannan ba laifi ba ne insha Allah.
Ya ce shi
Amma fa ba za ka yi ta, ba za ka yi a cikin sujada ba. Dan yawwa, a cikin sujada ba a karatun Qur'ani, zaka kuma ba za ka zo da dabaru ba ka kakkauce, ka zo da wani ɓangaren Qur'ani ka zo ka ƙara daga ƙara nan, bai kamata a Qur'ani haka ba. Da haka ba a yin addu'a da ayar Qur'ani a cikin sujada. Allah ya sa mu gane.
Ya ce, assalamu alaikum, shin ya halatta mutum ya yi addu'a kamar yadda ake rera karatun Alƙur'ani? Domin na ji malamai sun ce
Gaskiya manzon Allah sallama ya hana saja'i. Wannan wani abu ne da shari'a ba ta cika sansa ba. Shine idan za ka yi addu'a ka yi ta kana rera ta, ba a san wannan saja'i a cikin addu'a din. Wasu malamai suka ce al'amari ne yake makaruhi ne kuma ana kyamatarsa. Da hakan za ka yi addu'a malam da Allah kake magana, ba za ka rinka masa magana ba ne da yadda ake rera karatun Qur'ani. An gane? In kana so Allahumma rzuquni, dama ita ce addu'ar kowa ya haddace ta. Allah ka bani arziki, ba sai ka rera ba, ka ce Allahumma rzuquni, magiya kake yi. An gane me nake nufi? Ka fuskanci Allah ka gaya mar ya baka. An gane me nake nufi? Da haka suka ce saja'i a addu'a wani abu ne da shari'a ba ta so. Wallahu a'lam.
Ya ce, assalamu alaikum malam, ya halatta mutum ya je ga iyalinsa bayan ya yi sahur kafin fitowar alfijir?
Babu laifi mutum ya sadu da iyalinsa bayan ya sahur, amma ya tabbatar kafin alfijir ya ɗauke. Yawwa, in ma bai ɗauke ba ya ɗauke.
Ya ce, assalamu alaikum malam. Malam, mutum ne ake bin shi bashi, bayan ya biya kuɗin sai shi kenan.
To Allah mana jagoranci. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Dalla kafin wannan jama'a su yi haƙuri, har yanzu muna kan harkokin gyaran mai loudspeaker, har yanzu ba mu samo kan abin ba. Muna ta yi mi nan mi nan mi nan a yi nan. To amma mun san dai a ƙarshen ƙarshe za a samu mai nasara in Allah ya yarda. Da haka in kun ji wani ɗan kunci kar ku damu, ko ana karatun ma akwai abubuwa da suke ta shigowa, ni ma suna ta distracting ɗina. Za ku ga faɗa ma nake wa wani dan ya saba muna yi da shi, na nuna masa alama da idanu ya je ya gaya musu cewar su daina mai wannan magana, kuma sai ya ƙi. To shi ne nake masa faɗa. An gane, saboda suna ta magana, amma ba suna magana ba ne su ma a kan sauransu.
Domin gyare-gyaren ne dai ake ta yi. Da Allah jama'a su yi haƙuri kuma a yi sassauci, in Allah da za a samu kan gyaran da yardar Allah tabaraka wa ta'ala. Yauwa, akwai wanda ya bada 98,000 naira jiya, kuɗi ya shiga kuma an sai speaker da su. Za ga da ga wayannan fararen guda biyu ne, yanzu gashi mun karo guda biyu da su wayannan da ya siya da wayannan fararen 98 98 ne guda biyu 98,000, wannan ma 98,000. Kuma gashi har yanzu muna ta wahala da su duk da haka. An gane, wani ya zo ya ga wayannan jibgin kayayyakin sai ce, to ai ban taba ganin masallacin da suke da jibgin kayan speaker kamar ku ba. Na ce kuma duk ba su aiki sosai har yanzu. Gane, to sai a yi haƙuri. Ina fata an fahimta. Akwai abubuwa na jarabawa ce. Da zai na gaya mutane na cewa wallahi in akwai abin da yake jijjiga ni bai wuce maganar sound system ɗin masallacin nan. Na ce mun yi, mun yi, mun yi, amma abubuwa har yanzu. Amma nake faɗa nake cewa wallahi yanzu kuma na dawo normal, ba na jin komai. Ya ce mai ce waje na san na iya ƙoƙari na kuma ina kan yi, kuma Allah zai ban lada. An gane, kuma ba zan daina ƙoƙarin ba. Za mu yi ta ƙoƙarin har sai mun samu mai nasara a kai in Allah ya yarda. Da haka sai a mana addu'a. Na'am. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.